Malam Falke, da me kake tafa yau?
A fusace nake, ba don komai ba. Yau a ce mun zaɓi Baba Buhari yana kan karagar mulki a Abuja, Baba da ransa da lafiyarsa bai mutu ba yana duniyan nan, a ce garin masara na tuwo ₦1,300 kusan da 400, a ce kwanan wake 1,600 kusan da 700, a ce ina tabbatar maka gero 700. Yau fa talaka koko zai sha ya zauna ya kwanta lafiya a gidansa, amma a ce yau kokon ₦100 mutum zai shanye, ya cinye kosan ₦300, ya tahi ya tafi, ba shi da yadda zai samu ₦1,000 a mulkin Baba Buhari. Wayyo baba, wayyo baba, wayyo baba.
To ba ka ganin yanayi?
Ka duba Muhammadu Rasulullahi, ka sassauta mana baba. Idan ka ban mu a haka, wallahi wallahi ya mu ce baka mana adalci ba.
Ba ka ganin yanayi ne na tattalin arziki?
Ba wani tattalin arziki. Lokacin nan ba muna sayan masarar nan ₦70, muna sayan geron nan ₦50, shinkafan nan ₦100 zuwa 170. Baba yake kuka yana cewa talakan Najeriya yana cikin wani hali. Muka fito filin daga, muka tsaya, muka yi muka yi da kuɗaɗenmu, muka kankare kati muna tura baba. Muna ganin baba idan ya hau mulkin Najeriya, kakanmu ta yanke saka. Yau hega baba akan mulkin Najeriya ɗare-ɗare shekara 6 muna kullum ya mu janye koko na ₦100, mu cinye kosai na ₦300. Ba mu taɓa ji baba ya fito ya koka ba. Yau har minista ne fa ya ce lokacin ma a cikin sauƙi yake cewa wai koko a yake cewa wai haka ci abinci na ₦30 ka kohi. Yau minista, dan girman Muhammadu Rasulullahi, ga tambaya: yau abincin nawa talaka zai ci ya kohi? Idan baka ba mu wannan amsan ba, ka yi rizanin kawai ya fi sauƙi.
To amma Falke, gashi duk kayi kumatu kuma kana korafi akan mulkin Baba Buhari.
Magana ake ta talakawan Najeriya wanda ba su da cin yau, ba su da na gobe. Falke da yake tsaftace muhalli yake ɗan samun abin da yake ci da iyalinsa a lokacin da ba ni da abin da nake yi. Ai kai da kanka ka gani, ka ga ɗan gwagwarmaya, ka san ba yadda za a yi. Amma yanzu wata dama ce ta samu. Baba Ganduje yana tabbatar mana da cewa irin su Dr. Yahaya Isa Bunkure da ya ɗauko su, irin su Provost na Ligar da ya ɗauko su, suke ba mu dama muna tsaftace makarantun nan, muna samun abin da za mu ci da iyalinmu har mu taimakawa wani. Yau da Baba Buhari ya yi mana haka, wannan koke-koken ai ba za mu yi ba.
To amma akwai Falken Kwankwasiya da aka ji ya ɓulla, ya ce duk abin da kake fa neman kuɗi ne.
Kyale wannan ɗan kwarauniya ne, a kwari yake kwana.